Babul qada fi ma yu'ta al-ummal. Wannan babu yadda za a yi hukunci game da abubuwan da za a ba ma'aikata masu sana'a. Ka ɗauki abu ka ba mai sana'a domin ya yi maka aiki. To in rikici ya zo, ya hukunci yake? Qala Yahya: sami'tu Malikan yaqul. Naji Yahya ce, naji Malik yana cewa fi man dafa'a ila ghassal, wanda ya ɗauki thawban, ya ɗauki tufa ko yadi ya ba mai wanki, ghassal yani mai wanki, yasbughuhu fasabaghahu, ya bashi ya je mai rini, sai je ya rina shi. Qala sahibu thawb, shi ko mai wannan tufan ko mai wannan kyallen yace: lam amuraka bi hadha sibgh, ai ban ce ka yi mun wannan launi ba. Misali ya ce je ka mun shudi, shi kuma ya je mishi ja, ai ban ce ka yi mun wannan launi ba. Wa qala al-ghassal, shi kuma wannan mai wankin nan me yace? Bal anta amartani bi zalik, a abinda ka ce mun in yi kenan. To fa innal ghassala musaddaqun fi zalik. Anan shari'a ta zo sai a ce kai da aka ba aikin, kai ne za a yarda da magana ka cewa ya baka kai wannan aiki, ba mai ƙara ba, kai mai aikin shine za a yarda abin da ya faɗa. Wal khayyat mithlu zalik, haka nan tela ma, ka ba tela ya maka me yake da suna, ya maka kaftani, sai ma babbar riga, sai ka zo ka ce kai ni babbar riga na ce kamu, ba kaftani ba. Amma kafin mu je, don Allah, da na ga bawan Allah na tuno da wata matsala. Jiya kake tambaya ba? Ba wani yi mun tambaya nan game da ba mun yi cewa mace wa haruma usuluha wa fusuluha ko wa in khuliqa min ma'ihi ba, mace ubanninta da 'ya'yanta sun haramta ga mijin, ga namiji, ko da an halitta in yayi, ko da an halitta daga me ruwan shi. Yani in mutum yayi zina da mace, in mutum yayi zina da mace sai ta haifar mishi me ɗiya mace, wannan ɗiya macen nan ta haramta a gare shi, ko da yake a shari'a ba ɗaya shi bace, ko ba ka ke nufi ba? To sai kuma ya kawo ta matsala cewa in mace ta je ta yi zina ko ta yi ciki, mace ta je ta yi zina ta yi ciki, sai ta haihu, haihuwa daman shi ne idda mai ciki. Za ta yi auren mijin? Eh, za ta yi auren shi. Ana maganan da shi wannan mijin ya yi zina da yarinyar ne, ita kuma waccan uwar za ta me, za ta haramta a gare shi a ƙaul na Mukhtasar, ko da zina yana haramta ma mutum uwa in ya yi zina da ɗiya. Kun gane ko? Eh, daga baya sai na je nake tunanin cewa to ai ba mahallin tambaya ba ne. Kana magana, malam Awal. Eh.
Ba mutum yadi.
Eh.
Shi yadi babban riga na kaftani ba zai kai babban riga ba.
Na kaftani.
Yayi kaftani sai
Sai jamfa.
Oh, sai jamfa. Eh, to za a zo kan haka, domin me zai ce mana yanzu za a yadda da maimakon kaftani sai mishi jamfa ya karama kenan ko? To sai oh, a jiya mu kana nan jiya? Ita zina ba ta haramta halal ko?
Ba ta haramta halal.
Zina ba ta haramta halal. Akan haka mai risala ya kawo, haka Muwatta ta kawo. Amma Malik a cikin Mudawwana da aka tambaye shi sai ya ce tana haramta. A cikin Mukhtasar ma haka, kuma shine mu'tamad a mazhab. Kuma fi sabilillahi, a wannan zamani wanda fi dacewa?
Wanda ya fi dacewa?
Eh.
Gaskiya zina la yuharrimul halal.
A'a, haba haba haba, zamaninmu yanzu fa daban yake fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yurfa'u al-ilm wa yanzilu al-jahl wa yafshu zina. Zina za ta zo ko ina, duk inda ka juya zina, duk inda ka juya zina, kan titi ma za zo mace ta daga kafa ana zina da ita.
Da haka dai kawai yanzu in wani ya san yayi na da ya
To ba uwarta ta haramta gare shi.
Ko da aure.
Eh, ko da aure ne.
Ko da ruwan shi ne. Duk da ruwan shi ne.
Eh.
Idan mutum ya yi zina da mace, a ƙa'idan yadda shi yake mai risala ya kawo. In mutum ya yi zina da mace, sai ta yi ciki, sai ta haihu. To wannan yar ba ta haramta a gare shi ba, shi da ya ciki. Shi mai risala.
A'a, ba mun gama da mai risala ba yanzu, mun koma mai muktasar, kuma shine alfatawa alaiha, kuma fatawa ku ta zama akan wannan, kuma ya dace da wannan zamani. Yawa, kowace yuhdathu lin-nasi ahkamun biqadri ma ahdathu min al-fujur. In sun lalace sai a ƙara tsananta musu.
Allah ya tsare.
Allah ya kiyaye. To nan kal khayyat, mutum ne ya ɗauko yaji ya ba mutum kamun kaftan, sai je mishi jamfa. Sai aka zo sace a'a, maganan tela za a bi, ba maganar wanda ya kawo kara ba. Ya ce wasa'ir, haka nan goldsmith, mithlu zalik. Ka kai zinarin ka a yi maka zobe, sai ya maka dan kunne, sai a ce a'a, maganar sa'ir za a bi. Wa yahlifuna ala wa yuhlafuna ko yahlifuna ala zalik, amma me za a bi maganar shi da rantsuwar shi. Kai tela rantse cewa ba kaftan ya ce ba. Illa an yato bi amrin la yusta'maluna fi mithlihi, sai dai in sun zo da wani aiki a cikin abin da aka ba su da ba a yi, kamar yanzu misali ka mai yadi ya maka kaftan, sai ya zo ya maka babban riga. Kun ga yadin kaftan bebe Ba zai riga ba ko?
Ba zai riga ba.
To wannan ai kaga yayi abin da an san daga sani wanda ya kawo yadin ba za ka kawo yadin kaftan ka ce ma. To wannan ba sai an yi rantsuwa ba, an ce magana ta mai kaya ne. Fala yajuzu qawluhum fi zalika, a wannan maganan ma'aikatan ba zai halatta ba. Wa yahlifu sahibu thawb, shi kuma mai tufa sai yayi rantse. Fa in raddaha, amma ya rantsuwa, wa ba yaki an yahlifa fallifa sabbaq, in yaki sai a ce to kai mai ma'aikaci marini kai rantsuwa. To in ya rantse shi kenan sai a ɗauki maganar shi. Wato haka ake a kotu. Ƙala.
Wannan mara wannan sa'in muna iya muna iya cewa maƙerin azurfa ko abin nan, muna iya cewa maƙerin azurfa.
Ba shi ne goldsmith ba?
Eh, goldsmith ne, ba sani ba.
Oh, ba san goldsmith ba?
Goldsmith ne ba.
Turanci akan.
Me da Hausa?
Shi ne maƙerin.
A'a, makeri shi ne haddad. Eh? Maƙerin farfaru.
Farfaru, eh.
Maƙerin farfaru. To, qala samitu malikan yaqul fi sabbagh, ma na ji Malik yana magana game da marini, yudfa'u ilayhi thawb, wanda za a bashi tufa ko a bashi kyalle, fa yukhti'u bihi fa yadfa'uhu ila rajulin akhar. Mutum ne ya kawo kayan shi wurin marini, da ya rina kuma sai ya tashi, kama a ce Zaid ya kawo mishi, da ya tashi sai ba am kayan, hatta yalbisahu alladhi atahu iyahu, har shi am ya ɗauki kayan da ya saka, alhali kayan Zaid ne. Innahu la gurma ala alladhi labisahu, shi amr ɗin nan ba za a ce biya ba. Wa yugrabu ghasal, shi wanda ya bashi mai mawanki mai marinin shi za a ce biya, li sahibi thaw, shi zai biya Zaid ai mai kaya. Wa zalika idza labisa thawb alladhi dufi'a ilayhi, sai dai in shi amr din ya saka wannan tufan da aka bashi ala ghairi ma'arifatin, ba tare da ya san cewa ba nashi ba ne, na Zaid ne. Bi annahu laysa lahu, sai yana bai sani ba, ya zo shi ma ya kawo tufa, sai aka ɗauki na Zaid aka ba Amr. Shi Amr ɗin bai san wannan tufa an yi rini ne na Zaid ba. To in bai sani ba sai a ce kai marini kai zaka biya Zaid. Fa innahu labisahu wa huwa, ya ce fa in labisahu wa huwa ya'rifu annahu laysa thawbahu fa huwa damin lahu. Amma shi Amr da aka bashi tufan Zaid ya san cewa kuma wannan ba na Zaid ba ne, kawai ya dogara ga cewa marinin nan ya bashi, a sai ya biya, tunda ya sani ba nashi ba ne, ya ɗauka ya sa, sai ya biya Zaid. Amma ya an bashi na tsammani nashi ne.
Ya saka, to shi makerin koko marinin shi zai biya, tunda shi ya yi kuskure ya ba wancan. Haka shari'a take. Babul qara fil hamala wal hiwala wal hiwal. Wannan maganan wanda zai ce ya ɗauke ma wani bashi, ya ɗauke zai biya, koko alhiwal shi ne wane na bi na bashi, bashin da kake bi na je ka karɓe shi wurin wace, shi ma ina bin shi bashi, shi ne hiwal. Kala Yahya, sami'tu Malikan yaqul, naji Malik na cewa al'amru indana, al'amarin da yake a wurin wato a Madina, fi rajuli yuhilu rajulu ala rajulin, mutum ne a bari na buɗe ai, mutum ne zai ihala, wato zai ce ma wani mutum, kana bi na bashi, ni ma ina bin wancan bashi, bashin da kake bi na a ce miliyan 1, ni ma ina bin wane miliyan 1, maimakon in biya ka miliyan 1 nan, je wurin wane da nake bin shi miliyan 1, zo wane kai za ka biya miliyan 1 wurin wane, shi ma yana bi na bashi, saboda haka na ihala, na mai da bashi na zuwa ga wancan. Wannan an yarda da shi. To mutum ne mutum haka bidainin da wani bashi lahu alaihi wanda ke akan shi, annahu in aflasa alladhi uhila alaihi, shi wannan da aka ce shi zai biya bashin mutumin nan wanda aka yi ihala zuwa gare shi, aflasa sai kuma ya talauce, au mata ko ya mutu, falam ya wafa'an, da ya mutu bai ajiye dukiyar da za a iya ɗauka a biya bashi zuwa ga wannan mutumin na farko ba, falaysa lil muhtal ala alladhi ahalahu shay'un. Saboda haka shi wannan da ya ce ma wato Zaid ne ya ba Muhammad bashi, sai Muhammad ya ba Amr, ya yi ihala kai, ya ce Zaid kaɗu bashin kaurin Amr, sai Amr ya mutu ko ya talauce, to shi Muhammad shi ne muhtal ɗin, babu komai a kan shi, tunda ya ce ka karɓi bashi an yi yarjejeniya, domin ihala aqdi ne, yanzu bashi ya fita daga kaina ya koma Amr, ya Zaid, bashi ya koma Amr, ka yadda ya yadda, an yi akadi shi kenan, kai ka huta. In wancan ya mutu to Zaid ne ya hasara. Wa annahu la yarji'u ala sahibihi al-awwal, ba za a zo a dawo kan Muhammad ba a ce ai bashin kai nake bin bashi, to ai kai kana bi na bashi, amma na riga na ihala, na riga na abun nan. To wannan hiwala ɗin nan tana da sharuɗanta, mun yi shi babul bayo, tana da sharuɗanta. Kafin an yi ihala aqdi ne, sai an tabbata akwai kuɗin a can. Misali wancan an tabbatar yana bin shi bashi, bashin kuma zai yi wafa'i da iya irin bashin da yake da shi, sannan kuma sun yadda shi wanda yake bin ainihin bashi ya yadda bashi ya tashi daga Muhammad ya komawa Amr, shi zai ne, shi ne mai bashi, ya yadda. To ya yadda haka, sai kuma wani abu ya samu Amr, ba ruwanka kai Muhammad, kai raga kai ihala.
To sharɗin ranar kuɗin, misali deadline.
Kamar ya deadline?
Misali a ce wancan zai biya 5 ga wata, shi wannan sai 10 ga wata zai biya nashi.
Ko wai an yi ihala kuma za su yi yarjejeniya, sabuwar yarjejeniya ce, sabon yayin ihala, sabon yarjejeniya. To kai wancan yaushe zaka biya? Sai ce mai zai biya kaza. To kafin lokacin sai talauce, ko kafin lokacin ya mutu, to ba magana akan wanda ya fara biya. Qala Malik: wa hadha al-amru alladhi la ikhtilafa fihi indina. Wannan babu saɓani a Madina. In ya ce ikhtilafa indina fa ba wai mutane cikin gari ba fa, malamai, malaman Madina. Qala Malik: fa amma ar-rajulu yatahammalu lahu ar-rajulu bidayni lahu ala rajulin akhar. Mutum ne zai zo ya ce ma wani a Zaid yana bin Amr bashi, sai Muhammad ya zo ya ce ma Zaid, bashin da kake bin Amr na ɗauke wa Amr, tahammala, na ɗauke mishi wannan bashi.
Ya dawo kan Amr.
Ya dawo kan Muhammad ne.
Ya ɗauke mishi. Thumma yahliku al-mutahammil, sai shi Muhammad ya rasu bayan ya ɗauke wa Zaid, ya ɗauke wa Amr ya bashi ko aw yuflisu, ko ya talauce. Fa inna alladhi tuhammila lahu yarju ala gharimihi al-awwal. Shi wancan Amr inda aka ɗauke bashin, Muhammad ya ɗauke mai bashin da Zaid yake bin shi, sai shi Muhammad ɗin ya talauce ko ya mutu, to shi Zaid sai ya koma wurin Amr ya ce a'a, tunda wancan da ya ɗauke maka bashin ya mutu, biya ni bashi na. Wannan yana da bambanci da wancan, akwai bambanci. To haka qada fihi. To babul qada fi man ibta'a thawban wa bihi aib.
Bana fi da bambancin a fili dan bambancin.
Wancan na farko ihala ne, ihala aqadi ne. Wane kana bi na bashi miliyan, ni kuma ina bin wane miliyan bashi, ga shaida, kaga shaida ina bin shi miliyan. Saboda haka maimakon ni in biya ka, yanzu wancan ne zai biya ka wannan miliyan, saboda haka ni na barranta daga bashin da kake bi na. Ka yadda? Ya ce na yadda. Sa kirawa na ce to yanzu wannan bashin maimakon ka biya ni, za ka biya wani. Kun gane? An rage, an yi akadi, an huta ko? Shi wancan da zai biya sai mutu, to wannan ne hasara. Eh, shi yadda ihala. Ai yanzu bankuna duk da ihala suke yi. Banki ba? Transaction na a wannan ne hiwala suke yi. Hiwala ne. To na biyun nan mutum ne ana bin shi bashi, sai ana so a matsa mishi, sai ka zo ka ce kai ku ƙyale shi, na ɗauki bashin ni zan biya, na ɗauke bashin ni zan biya, ko? Ya dawo kaina. Ba akadi ba ne, wa'adi ne. Kai wa'adi ne ko? To sai wani abu ya same shi, ko ya talauce ko mutuwa ta zo, to wa'adi ya yi, sai bashi ya koma wurin ainihin wanda ake bin bashi da aka matsa shi zai biya. Ba ihala ba ne. Eh?
Shi wannan shi ya sa mu kanshi.
Ba zai hasara ba, dan bai yadda aka ɗauke bashi ba. Shi ya hiwala dole sai an tabbatar da wanda ya yi hiwala ɗin, sai an tabbatar da yana bin wancan bashi da shaida ne, da shaidu da abin da ya nuna. Za ta dayantu bidaini la ajalin musamman, mai aka ce faktubu ko gashi nan ina bin shi kuma yana bin ka bashi, yana bi na bashi, ka yadda maimakon ka biya shi ka biya wancan, eh kai ma ka yadda bashi ya koma wancan, an yi transfer of debt, an yi transfer. So kai ka me ka fita da abin da same su ba ruwanka, sai kai kallo kai ma. Amma in wani ne ka zo kai garanto ne, wani ana bin shi bashi, an matsa mishi, kakku damu, kakku damu, zan biya, ka tsaya mishi. To wanda ya tsaya mishi kuma sai ya mutu, sai a koma wurin shi, tunda ba ihala kai ba.
Ko ya talauce ya kasa biya.
Eh. Kana bin wani bashi kuma kai ka bashi kuɗi, amma ka san ba zai biya ka ba.
Ya ƙi biya, sai wancan yana tsoron shi kuma yana bin shi bashi, yana bi na bashi. Sai na ce mai kuɗin da yake bi na bai kai can ba, bai kai yawan wanda yake bin shi ba, nawa ya fi yawa. Sai na ce to yanzu bashi na shi ya je ya biya, in shi ne zai biya shi gaba ɗaya, ni ba zan biya gaba ɗaya, ya ƙi biya.
Amma in wani ne zai biya.
In shi wancan ne zai biya shi, don yana
Saboda haka bashin da kake bin shi, me kake so ka ce?
In ya amsa wancan zai bar ragowar kuɗin koko inda dai.
A'a, kana bin wani bashi sai ka wakkala wani, karɓo min bashi na.
Yana bi na 500,000.
Kai ne ake bi bashi?
Yawwa, ni kuma ina bin 700.
Kana bin wani ko shi? Wani 700. Eh.
Ba zai biya shi ba.
Akwai tsoro na giya, dole zai sani. Amma ni tun da yana bin kila ba zan iya ci mai mutunci ba, balle yana ta mun yawo da hankali. Sai na ce to ya je a anshi wancan bashi a matsayin bashi da yake bina, tunda shi zai biya shi, je mu yi wannan. To in da ya biya shi 700 ɗin, wancan 200 zai dawo min da ita koko tun da ya ansa haka shi kenan ya zama nashi, tun da dama na ce a ansa ne.
Don Allah kullum kuna tambaya, ku tsaya ku fahimce ta a fiƙihance sai ta fito. Eh? A'a, ana bin ka bashi. Ana bin ka bashi na 500. Ko? Kai kake bi ko ana bin ka?
Ɗayan biyu.
A'a. Ana bin ka bashi 500, ana neman 500 a hannunka. Kai ake nema ka biya bashi. To me ya kawo ihala?
Shi kuma yana bin wani bashi.
Kai kuma kana bin wani 700.
Yawwa.
To wannan da ke bin ka 500 sai ka ce je ka ɗauki 500 ɗinka a wurin wancan, don nima yana bin shi 700 ba? In ya so wancan ya rage. A'a, ai ba kai kake bin shi ba. Oh, ya rage 200 ba? Saboda haka sai dawo maka da 200 shi. To me magana?
A to ai kullum shi ne.
A'a, eh?
Akwai yaudara.
Yadda muka yi da shi cewa ina anshi wancan 700, ni na bar mai ma 700.
A'a, kaga kashi shigo da abubuwa. Kashi shigo da abubuwa. Ana bin ka 500, kai kuma kana bin 700. Mai bin ka 500, ka ce ina bin wane 700, je ka ɗauki 500 ɗinka a hannun shi ko? Shi kuma ya yadda. To ba ruwanka da bashin nan da yake bin ka, ka yi ihala.
Yawwa.
Abin da ya rage yanzu tsakaninka da wanda kake bi 700 ya rage ɗari nawa?
200.
Shikenan.
Zai amsa da.
Eh?
In 700 ɗin.
O, ƙarya yi?
Ya yi ƙaryan 700 saboda ya karɓo 500 ɗin da ƙarin 200 shi a kai.
A'a, eh? Ya ce je ka ka anso 500 yake bin shi, sai ya ce
Kaga wannan ya yi ƙarya cewa je ka an so 700, ka an so 700, sai ka ce 500 ka ba.
Oh, wato a'a, shi wannan da kake bi 700, in za a yi ihala ya zama shi zai biya 700 nan zuwa wanda ke bin ka 500, ai sai an nuna shaidan kana bin wancan 700. Kana da shaidan da kake cewa yana bin ka 700? Akwai? Eh? A'a.
Ba za a biya shi ba.
Eh?
Zai nema ba a biya shi ba.
Yana bin wani mutum naira 700. Abubakar na bin Usman naira 700,000. Shi kuma
Usman ba zai biya shi ba.
Muhammad shi kuma yana bin shi.
Shi ne matsala. Usman ba zai biya shi ba.
Muhammad na bin shi 500,000. Abubakar.
Usman ba zai biya Abubakar. Da Abubakar ya fahimci haka sai ya koma wajen Muhammad.
Ya ce ma Muhammad,
Kuɗi na kuɗin da kake bi na 500.
Eh.
Ina bin wani 700.
Ina so ka karɓo.
Ka je karɓo da yawwa.
Eh, amma me?
700 gaba ɗaya kenan.
Za ka karɓo 700, amma ɗari sai ka ɗauki 500 ɗinka, 200 ka dawo mun da shi. To ai ihala sai kai Abubakar ka tabbatar ma, a ba Muhammad ba, sai ka tabbatar ma Usman cewa Muhammad na bin ka 700. Hatta ai ihalan ya mai da 700. Wurin tabbatar da akwai 700 nan, ƙarya za ka yi?
Yawwa, shi ne matsala.
Za a yi shaida, za a yi shaidan ƙarya?
Yawwa. Nan Ne zur ta shigo.
Eh. A ba shi kake tambaya ba?
Shi ne tambayan.
Ba ƙarya hiwala hiwal ba ƙarya fa. Kuma triangle ne, kowane sai ya yarda ake ihala. Kowa sai ya yarda, kuma sai da shaida. In ba haka ba za a cuci mutane. Wani na bin ka bashi, zaka ce je karɓa wurin Dangote, ka je karɓa, ina bin shi wani bashi. Ƙarya, ƙarya, shari'a ba za ta taɓa yadda mutum ya ƙarya ba. A'a, zai wajen karɓowa hiwala ne ko karɓo ba ni bashin wani mayar mishi. Eh?
Shi ba ya cire kuɗin shi da yake bi na.
Eh.
Ni kuma shi yasa na sa shi a can, domin in shi ne zai ba da, zai biya shi da kuɗi.
Zai biya shi, amma 500 yake bin ka. To, ya zai bashi 700?
Eh to, ai in ya bashi 500.
A'a, da me, da wani yare zai bashi 700? Eh?
Shi ne yaren ƙarya ne.
Eh? Shaidun cewa kana bin Muhammad na bin ka 700. Shaidu duk su zo su ƙarya.
Yana bi na ɗari, akwai shaidu da na anshi kayan shi a wancan aikin da muka yi.
Illan da yake ta emphasize a kan shi shine in ba wancan ba ne ba yadda za ka
A'a, ba magana, mu magana da wace, da wani yare ne za a karɓo 700 a hannun mutum akan me?
Dole sai ya ce mai wane ina bin wane 700.
To ya yi ƙarya. Ƙarya ba za ta yi ba. Shari'a ba za ta yarda da ƙarya ba. Shahadatu zur, shari'a ba za ta yarda ba. Eh. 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 Al'amru indana. Eh.
Gwamnatin shi kuwa kada ce lokacin sai ana cewa wai malik yana nufin shi da Lais.
Eh. Da shi da wa?
Wai da shi in ya ce al'amru indana yana nufin shi da Lais kawai, ba mutane ba ne.
Shi da Lais.
To shi ne nake so malam.
A'a, wannan ba mai magana nan, ba mai magana. In ya ce al'amru inda alladhi la ikhtilafa fihi, yana nufi malaman Madina wanda ya ɗauki ilimi. Lais malamin Misra ne. Lais ba dan Madina ba ne, malamin Misra ne, baya cikin maganar nan. Wa alaikum assalam. Eh.
Mai da akalan bashi gare shi.
Eh. Al-muhil kenan. Al-muhil.
Ko ya mutu ko ya talauci.
Eh.
To al'amarin ya riga shi ma ya faɗi.
Kamar yaya?
Yau, maganar da aka yi, domin abin da ake ta karantar da mu shine idan ana bin mutum bashi, idan ya talauce wani abu ne daban, amma idan ya mutu sai an biya a cikin gadonsa. To in aka samu ihala a wannan gabar, an mayar da bashin kan wani, to shi wancan sai ya mutu. Abin da na fahimta malam ya magana shine bashin
In aka ce aflasa aw mat aw halaka, shi wanda ya kamata aka mai da bashin akan shi, ana nufin aflasa bai da kuɗin da za a iya biyan kowa, ko ya mutu bai bar gado ba, domin sai an cire min badi wasu, min badi mene wasu au ko to. To ina muke magana? To wanda ya sayi tufa, a thawb, thawb yana ana nufin thawb kamar yadi, kamar tufa, duk suna maganar thawb, duk ya shiga thawb. Samitu Malikan yaqulu fa idza ibta'a ar-rajul, in mutum ya sayi thawban, wato yadi ko kyalle, wa bihi aibun min harqin, al'ali wannan kyallen ko wannan yadi yana da wani aibi, ya dan ƙone a wani gefe, aw ghairihi, ko wani abu ne na aibi da ke samun kyallaye ko yadi. Qad alimahu al-ba'i', shi mai sayarwan ya sa akwai wannan aibi.
Fa shuhida alaihi bidhalika, kuma aka bashi shaida akan haka, aw aqarra bihi, koko ya yadda cewa yayi ikrarin, eh, na san akwai wannan aibi. Fa ahdatha fihi alladhi ibta'ahu, shi wanda ya sayi wannan yadin da ya siyo shi sai ya aikata wani abu akan yadin, na hadatha wani abu min taqti'i, ya yanka shi, wato yunaqqisu thamana thawb, yayyanka yadin nan da zai yi sai ya rage ma wannan yadi kima. Thumma alima al-mubta'a bil aib, bayan ya yanka yadi, yana cikin yanka yadi sai ya zo wurin da ya ƙone ko ya kece ko gashi dai ba a rina shi da kyau ba, ya ga aibi. Fa huwa raddun ala al-ba'i, to yana zuwa yana ganin wannan aibi da kyallan nan da ya yanka duka sai ya mayar ma mai wanda ya sayar mishi. Walaysa ala alladhi ibta'ahu ghurmun, shi wannan da ya saya ya yanka shi fi taqti'ihi yahu, ba za a ce sai ya biya ya lalata yadi ya yanka shi yadi yadi ba. Kun gane bambanci? Mutum da ya sayi atamfa, atamfa kun san da take ko? Da ya sayi ta atamfa sai ya zo da ita gida sai ya yayyanka ta. Ana yayyanka su ko? Yadi nawa nawa? Yadi biyu. Ya zo ya yanka ta yadi biyu. Bayan yanka ta yadi biyu sai ya buɗe sai ga a ashe gashi nan wurin ya kece ko rinin bai kyau ba, akwai aibi ko? Alhali wanda ya sayar mishi ya san da aibin nan, domin an nuna mishi ko ya ikara ne na san da aibi. To sai a ce kuma gashi ahdath shay ya zo ya yanka. Kun san yadi ya yanka shi ko yana rage mai, yana da kima. To shi wannan da ya siya sai ya mayar ma wanda ya sayar mishi ba tare da an bi shi da wani abu na rage kimar yadin da ya auka akan yadi ba, bai da laifi. Kun gane?
Shi mai yadin da aka mai dama ba zai ce to ai kayan ka.
A'a, in bai yanka ba ya zai gani akwai aibi?
Ai shi ne na ce.
Ba zai mayar biyu ya ce kayanka.
Ai kayan ka.
Ai ba zai ba. Kala wa in ta'a rajul thawba, mutum ne sai yadi, wa bihi aibun min harqin, yana da wani aibi na konewa aw awar. Awar shine khirqa, wato ya kece. Fa za'ama alladhi ba'ahu annahu lam ya'lam, shi wannan da sayar mishi ya ce wallahi ni ban sani bi zalika, ban san haka ba. Wa qad qata'a thawb alladhi ibta'ahu, shi kuma wannan wanda ya saya ya riga ya ka tufa, aw sabaghahu, koko ya riga ya rina wannan abun. Fal mubta'a bil khiyar, bayan ya yanka shi ko ya rina shi sai zo ya ga aibi, shi kuma wancan ya ce wallahi ban sa akwai aibi ba. Na farko ya sani, na biyun bai sani ba. Shi ra ka fal mubta'a bil khair, shi wannan wanda ya saya yana da zabi. Me zaɓin shi? In sha'a an yuda'a anhu qadru ma naqas al khat, in yana so sai wanda ya sayar mishi ya rage mai kuɗin yadin nan, ya da wato ya rage mishi kuɗin yaƙin nan gwargwadon aibin da yake a yadin, awil awar, ko wannan kecewa, min thamani thawb, daga kuɗin wannan tufa. Misali, nawa kuke sayar da atafa? 10,000 ko? Sai da mutum ya je gida ya yanka, yana so ya ɗinka, sai ya ga take ce. To yana da zaɓi. In wanda ya sayar mishi bai san kecewa ba, shine zaɓin, wato ko wato a rage mai kuɗin wannan tufan da za a sayar da shi da aibin da zai kai 10,000? Zai kai dubu nawa? A ce takwas takwas ko? To sai kawo 2,000 ya bashi, ya rage mai. Wa yumsiku thawb, sai ya riƙe tufan shi a kawo mai 2,000. Fa'ala, zai iya aikata haka. Wa in sha an ya girma ma na qasat taqti, in ko yana so sai ya mayar da wannan tufa, sai a ce to wannan yankan yadin 10,000 ka yanka shi nawa yake komawa in yanka? Sace zai koma 8,000 ko? Au asib, ko ya yi rina shi min thamanin thawb, ya rudduhu fa'ala, sai ya ce to na yanka wannan yadi ya rage mai 2,000, ga yadi ga 2,000. Wa huwa fi zalika bil khiyar, to wannan yana da zabi.
In kana mubta qad sabaga thawb, in shi wanda ya saya ya riga ya rina wannan tufa ko yazidu fi thamanihi, kuma ya rina shi rinin da zai ƙara kuɗin wannan tufa, fal mubta bil khiyar, shi wannan wanda ya saya yana da zaɓi. In sha an yuda, in yana so a rage mishi an kadari ma na ƙasa abinda ya rage bil aib, abinda wannan aibin ya rage min thamani thawb, daga kuɗin wannan tufa. Wa in sha an yakuna sharikan, in yana so ko sai ya zama mai tarayya da shi mai saye da mai sayarwa, domin ya karɓo tufa na 10,000, da ya zo ya same shi 10,000, sai ya mai aiki ya mai da shi 12,000, ya mai rini mai kyau wanda ake so 12,000. To yana da zaɓi, ko dai a bashi 2,000, ko in sha'a ya kunu sharikan, sai ce a'a, wannan yanzu yadi ya koma 12,000, ni da kai mu yi musharaka mu kai kasuwa. Lillazi ba'ahu thawb ko fa'ala, sai haka wa yunzaru, sai a duba kam thaman thawb, ya ne wannan tufa yake, wa fi kharq, wato lokacin da yake tsage yana 8,000 kenan, au awar, ko yana lokacin da yake ƙone ko yage. Fa in kana thamanuhu 10 darahim, awar yani wanda yake kharq ya yage, misali ya kawo da kanshi, in kana thamanuhu 10 darahim, dirhami 10 ne lokacin da yake da aibin shi, wa thamanu ma zada fihi ya asibgh, kuma kuɗin da ya karu da ya rina shi 5 darahim, dirhami guda 5, kun ga ya zama 15 kenan ko. Kana sharikaini fi thawbi likulli wahidin minhuma bi qadari hissatihi, to sun zama sun yi tarayya a wannan tufa. Tufa wannan yana da 10,000, wannan yana da dubu nawa? A wannan na da dirhami 10, wannan na da dirhami nawa kenan? Wannan na da ɗaya, wannan na da rabi, wannan na da ɗaya, wannan na da rabi. To in sun sayar da shi misali 20,000, 20,000, to kowa za a raba shi bi hissatihi, daidai gwargwadon kuɗin shi a cikin kayan. Fa ala hisabi hadha, in dai wannan hisabi aka yi, ya kunu ma za da sabgi fi thaman thawb ko ɗaya ya ba da 10, ɗaya ya ba da 5, sai aka zo aka sayar da shi 20. Nawa wanda ya ba da 5 zai karɓa? Eh, 7,500. Wanda ya ba da 10 nawa zai karɓa? 12,500. Haka yayi ko ya mala wani? A na ga yana kallo ne. Eh eh, ta yaya bai zama ba? Wannan ya ba da 10, wannan ya ba da 5. Eh, a'a, wannan ya ba da 10, wannan ya ba da 5, ya zama 15, shine ɗarin. Aka sayar 20. A'a, da 10 da 5 in ka raba uku ba sulusi ba? Shi wanda ya ba da 5 nawa ya bayar? 1 bisa 3 ya bayar. To 1 bisa 3 20 nawa? Eh, ku raba 20 kashi uku nawa? Eh, dubu nawa? Shida da nawa? Ba mai calculator tun da kan yayi sanyi.
6,600.
A 6,600. To kai ina ka samu bakwai? Ina ka samu bakwai? Oh, 1 over 3 za ka yi. 1 over 3. Abu 15 ne. Wani ya kawo 5, wani ya kawo 5 guda biyu ko? In haɗa mai biyar ɗin nan yana da sulusi. Saboda ka in an samu riba yana da sulusin mai ba shi da muke a gona ba. Wani ya kawo 50,000, Wani ya kawo miliyan 5. Kun gane? Ba rikici. Kai mai 50,000, sai mu ce ga kuɗin da aka tara, kuɗinka 50,000 yana ɗigo kaza cikin 100. Kai mai 5,000 yana da ɗigo ɗaya bisa ka ko biyu haka. In an samu riba an kasa, sace kowa a bashi hissatihi. Hissa shine percentage ɗin shi.
Akar makalla,
Eh?
Ce za a kasa
Maji ba.
Ba uwar kuɗin gaba ɗaya ba, riba ce za a kasa, wannan yana da 3, wannan da 5.
A ai duk ɗaya ne. Uwar kuɗin ma, uwar kuɗin ba wancan ya ba da percentage ɗin shi ba. Yanzu nan uwar kuɗi nawa ne? 15 ko? Uwar kuɗi 15, ya kawo 5, nawa ya kawo?
Ya kawo.
1 over 3. Don an samu riba ma 1 over 3. Eh, haka. Eh, yawa. Sai ka sake magana, ban ji ba.
Inda aka yi ihala, mutumin da aka yi da bashi a kansa, idan ya talauce ko kuma a bashi ya mutu.
Eh. Eh.
To tambaya na a nan shi, iyalansa ba za su iya ɗaukar wannan bashi ba dole da biya shi bashi ba?
Iyali la tazir waziratu wizra ukhra. Sai dai me ana cire bashi sannan a cire wasiya, wasiya kuma kar ta wuce sulutul mal. Amma ya mutu ba dukiya, ya mutu ba dukiya, shikenan. Ai shi sa wal gharimin sa je baitul mal.
Ga Malam Ibrahim Tahir ce yana magana.
Eh, Malam Ibrahim. Eh? A bashi microphone. Ina microphone ɗin nan?
Babu wireless.
Ai Malam Ibrahim. Oh, kai yawa.
Za ka ji yana yi.
Kace iyalin za su iya ɗaukar bashin ko? Eh? Eh. Koko. A'a, to wani ko wani mai sauti, kai Malam Musa, kai ka je can, ka je can ka ji magana sai ka baka.
Idan shi mutum wanda ya alkawari.
Eh. Aka ɗaure shi shekara 10. Eh, bayan. Sai aka ɗaure shi shekara 10.
Sai zai koma wajen wanda mutum mai bashi.
Eh, a maganan hiwala ko a maganan garanto? Wa alkawali ya yi zai biya, sai ya zama ya talauce. A to shi.
Sai ya zama shi rashin lafiya ta an ɗaure shi misali.
Ya kunna.
Ko rashin lafiya ta kama shi har ya tuno ya yi alƙawarin zai biya bashi.
Eh, yana da kuɗi?
Yana amma ga shi bai lafiya.
Yana da kuɗi. To ai wancan yana da evidence. Eh.
Amma kuma
Oh, so ba su rubuta ba kenan.
Yaya za a yi sai a ya samu lafiya ce haka kaya da biyan bashin da ake bin ko kuma za a jira ya an gane.
Wato muna da halaye guda biyu ne. Akwai halin cewa mutum ya barranta daga bashin da ake bin shi domin mai bin shi bashi ya mayar da shi wurin wani ya biya, wannan ba ruwan wanda ake bi bashi. Akwai kuma wani wanda zai ce na ɗauke ma wane bashi, shi kake magana yanzu, sai ya zama ya fara rashin lafiya,
Yawwa, kuma rashin lafiyar nan sai ka tuno alƙawarin.
Ba zai iya tunowa ba. To ai in mutum ya ce ya ɗauke ma wani bashi, sai ya rubuta, wane wane na ɗauke wa wani bashi, sai kana da takarda, Domin alkali dan irin wannan ko ya yi rashin lafiya ko wani abu, amma in babu kuɗin to sai ya koma wurin wanda aka ɗaukewa. Alkawali kawai a baki. Bai iya tuno cewa ya ɗauke ma wani bashi, to sai a koma wurin mai ainihin bashin a ce ya biya. A'a, sai a koma wurin, sai a koma wurin muhim.
In ɗaure shi aka yi ba za a jira sai an sakai ba?
A'a, ina za a jira, tunda kowane bashi yana da lokacin shi. A bashi saki haka kawai, a yana da lokaci. Idza tadayantum bidainin ajalin faktubu, ko ila ajalin, sai ku yi zuwa ajali. Ba rubutawa. To in dai yayi faru haka, shi wanda yake bin bashi shine sakaci, shi ya sakaci. Domin gaskiya in kana da kuɗi ka ɗaure kuɗinka da takarda. In mutum ya ce ya ɗauke ma wani, rubuta. In wani na bin ka bashi, rubuta. In ana bin ka bashi, rubuta. In ba rubutun nan, to wani lokaci haƙƙin mutane zai tafi. Gaskiya gaskiya ka kawo min ka rubutawa ga malam.
Maganar tela ne malam. Tela ne mutum ya bashi kaya ya ɗinka mai kaya. Bayan ya kai shi sai ɗinka wa kansa daidai tsawon shi.
Ya ɗinka wa
To ya za a yi wannan, zai biya shi ne?
A'a, da ya ɗinka tsawon telan da mutumin ya zo sai ya bashi kayan da tsawon tela?
Na ya ba da kan telan ba, sai dai ya ba bai mishi ba. Sai dawo da shi, ai shi yana son kayan ne dama, shi sai ya ɗinka wa kanshi.
Oh, to ai wanda ya yi kirarin cewa ya ci dukiyar shi sai biya. Wannan biya zai kai tsaye. Wancan magana da muka yi fa, ana maganan cewa ka kai wa tela yadi ya maka wani abu, sai ya yi maka abin da kai kake tsammani ba shi kace ba, shi kuma yana tsammani shi kace. To an ji a gaban alkali za a bi maganar tela, sai dai in tela ya yi abin da ba a yi da wannan yadi, kamar yanzu da ya ɗinka wa kanshi, kaga alkali zai ce, to ya kai ka ɗinka wa kanka haka. Amin.